Da mace za ta riƙa mulmula nan a hankali tsawon minti 5 kullum, iya nan. Inda hali za ta iya dangwalan man zaitun ta shafa, ta riƙa daidai wani point ne nan. Ku yi googling ko ku yi bincike, za ku sa CB17 point, acupuncture point, za ku ga wajen an nuno muku ko yanzu da kuke kallo. To da mace za ta riƙa mulmula nan wajen, yana taimaka mata ƙwarai ƙwarai da gaske wajen sa jijiyoyin mama ko nono su gyaru, su yi girma, su yi yadda ake buƙata. Mulmula wannan waje a kullum yana taimakawa wajen gyara nono. Akwai wani waje da ake ce masa a Chinese shine Rugen, shi da Turanci Rugen, ko kuma ka ce ST18. Yanzu idan kai googling ka sa ST18, wataƙila za ka ga hoton bindiga. A'a, ka sa ST18 acupuncture point, to za ka ga inda za su kawo ma. Za ka ga nan ƙarshen nan ƙasa ne, ƙasan mama, ƙasan mama wajen haƙarƙari. To nan inda za ta riƙa mulmula wajen, mace za ta riƙa mulmulawa kamar yadda nake mulmulawa, ban sani ba ko ana gani na, ta mulmulawa tsawon minti 5 zuwa minti 10, in Allah yadda nonanta zai tashi, zai yi girma. Wannan shi ma bincike na magungunan gargajiyar China ya tabbatar. Akwai waje na gaba, EXCA1, shi kuma wannan wajen Zigong suke ce masa a Chinese. Waje ne yana nan ƙasan mara, daga cibiya ɓangaren hagu. To nan shine za ta mulmula nan wajen mara ta daga nan gefe. Zan sa muku hoton ko kuma ku yi bincike a wayoyinku yanzu, tunda zamani ne, za ka iya gano ina nake nufi. Ga dai sunan na gaya maka. To kina mulmula nan wajen tsawon minti 10 zuwa minti 5, shi ma nonanki zai iya.